Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Nan littafi na uku. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Idan ba ku manta ba, a labari na biyu na tsaya inda aka kaɗe Minal a mota. Salim. Ci gaban labari. Da sauri Salim ya ja wani wawan birki tare da buɗe motar ya fito a guje. Aisha ma buɗewa ta fito. Ya Allah, baiwar Allah, sannu. Ganin jini ya wanke mata fuska ne saboda kanta da ya fashe, ya sa Salim ya fara ƙoƙarin tuttuɓar ta. Mutane har sun fara zagaye su suna ta salati. Aisha ce ta ɗaukar masa takalma ta shiga, ya ja motar a guje suka nufi hospital. Tun a hanya yake faman kiran wayan friend ɗin shi but not answering. Babu abin da yake sai tsaki. Ita kuma Aisha sai sannu take jera wa Minal, wadda tuni jini ya ɗauke ta ta suma. Wayan shi ya ji tana ringing, ɗauka ya yi kara a kunnen shi a gigice ya ce, "Hello, ID, please, muna ƙofar hospital ɗinka, na bige wata yarinya ne." Okay to. Kafin su ƙarasa har an kawo gadon marasa lafiya. Gadon ɗaukan marasa lafiya. Suna yin parking ya fito, nurses suka fara ƙoƙarin sa ta a kai. Ganin za su ɓata lokaci ne sa da kanshi ya tuttuɓe ta suka tafi. A reception suka haɗu da Dr. Khalil. Cikin kiɗima Salim ya fara tambayarsa, "Ina zan kai ta?" Nuna masa ɗakin ya sannan ya bi shi a baya da wasu nurses guda biyu. Yana zuwa ya tarar an kwantar da ita akan bed ɗin da ya gani a ɗakin. Jikinsa gaba ɗaya ya ɓaci da jini. Hannunsa ya saka yana ƙoƙarin taɓa kanta, sai kuma ya ga jini ya wanke mata baƙin gashinta wanda ya rufe mata fuska. Wani irin tausayin ta ya ji ya kama shi. A hankali ya saka hannun shi ya fara janye mata gashinta. Idonta a rufe ruf sai zara-zaran eyelashes ɗinta da duk jini ya wanke su. "Please," ya faɗa muryarsa ƙasa-ƙasa. Kallon sa ya fara yi, ko ƙiftawa ya kasa yi. Dr. Khalil ne ya ce masa, "My friend, kada ka ɗan ba mu waje mu duba ta, kaji?" Ɗago dara-daran idonsa ya ce, "Ba damuwa, amma za ta warke ko? Because ban san wani abu ya same ta. Kaga iyayenta ba san inda take ba. Maybe yanzu suna can suna neman ta. Kar ka damu Salim, I will try my best. Insha Allah za ta warke. Yanzu ka ɗan koma daga waje ka ɗan ba mu wuri." Juyawa Salim ya ciki a sanyaye. Dr. Khalil hand glove ya ɗauka ya saka a hannunsa. Ya ƙarasa bakin bed ɗin. Na? Ya faɗa muryarsa a sassarƙe. Ya Allah, daman ke Salim ya kaɗe?" Wata nurse ta tambaye shi, "Doctor, do you know her?" "Yes, I know her." Dressing wurin ya fara yi mata tare da goge mata jinin fuskanta gaba ɗaya, sannan ya mata injection. Nurse ɗin nan yake ta samo ruwa mai ɗumi ta saka sabon duster ta goge mata jinin jikinta. Amsawa ta yi da "To, doctor." Ƙarasawa ya zauna a bakin bed ɗin. Hannunsa ya ɗora a kan goshinta inda ya sa mata bandage. Kyakkyawar fuskanta yake kalla cikin sanyayyen muryar da bata san ma yana yi ba. Ya ce, "Allah ya baki lafiya, beautiful." Knocking ya ji ana yi, da sauri ya tashi sannan ya bada izinin shigowa. Wannan nurse ɗin ya gani ta dawo. Fita ya yi daga ɗakin tare da cewa, "Idan ta farka ta zo, idan ta farka ki zo ki kira ni." A bakin ƙofa ya tarar da Salim. Aisha kuma ta koma mota. "Aibi, ta farka?" "A'a, ina tunanin ma za mu riƙe ta na 3 to 4 days a nan because ta bugu sosai and ina buƙatar ta samu hutu sosai." "Oh my God, ka san ban san ina ne gidansu ba, ballantana ma na faɗa ma dad ɗinta. Anyway, zan je area da abin ya faru na checking gidansu. Kar ka damu abokina. But zan iya ganin ta?" "Eh, amma ka bari ana ɗan goge mata jinin jikinta ne. Sai ma ya kamata ka koma gida ka canza kayanka, sun ɓaci da jini sosai." Buɗe ƙofar ɗakin suka ji an yi. Salim bai tsaya ƙara cewa wani abu ba ya shiga ɗaki. Kan kujeran gefen bed ɗin ya zauna, ƙura mata ido ya tsintar kansa ya ta kasa ɗauke idon shi daga kanta. "I'm so sorry, baby. Ba da sani na ba ne, dan Allah ki yafe min, kin ji?" Hannunsa ya sa a hankali ya shafa daidai inda ya ga an mata dressing ɗin.
Ta fara buɗe idonta. Dusu-dusu ta fara gani, sai kuma ta lumshe idonta. Ƙara buɗewa ta sauke sai akan idon Salim da ya ƙura mata ido, ganin irin kyawawan idanuwan da Allah ya bata. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina ne nan? Kin farka? Sannu kin ji? A ina nake? Ka faɗa min dan Allah. Ina awarata? Wallahi lantana za ta zane ni idan ban koma ba. Ina kemis ɗina?" Calm down please. Ki haƙuri kin ji? Kina asibiti ne, ba ki da lafiya. I'm so sorry, baby. Tsautsayi ne ya sa na kaɗe ki akan titi. Shi ne na kawo ki asibiti. Hannunsa ya saka a aljihun shi ya ɗauko wayan shi. Kamara ya shiga ya ɗauke ta hoto. Nuna mata ya kin ga? Kin ji ciwo a kai. Ki daina magana sosai kin ji? Sunana Salim. Dan Allah ki haƙuri kin ji? Ya sunan ki? Minal. Nice name. Please repeat. Wannan anguwan da na faɗi ki nan ne anguwan ku? Buɗe ƙofa suka ji. Juyawa Salim ya Dr. Khalil ne ya shigo. Kallon ta ya tare da ɗan basarwa. Kin farka? Ya jikin naki? Da sauƙi. Good. Kallon shi ta sosai, amma sai take masa kallon sani kamar ta san shi. Ibrahim ka sauri yayi tare da cewa, Fatima za ta kawo miki tea ki sha, za ta baki drug, kin ji? Kin san shi ne? Salim ya faɗa tare da kallon Aibi. Ki tabbatar kin sha, Khalil ya faɗa tare da kallon Salim. Friend, ka ɗan bata waje, ba a son ta yi ta yawan magana saboda kanta zai buɗe. Ok abokina, ba matsala, bari na je gida, zan dawo anjima. Ok, sai ka dawo, bye. Kallon Minal ya sakar mata murmushi ya ce, "See you later baby, take care." Ita ma murmushi ta masa tare da sunkuyar da kanta don tsintar kanta ta yi da jin wani irin tsoron Dr. Khalil. Tofa. Salim yana fita daga ɗakin fita ya nufi parking space ɗin da ya parking motarsa ya shiga. Tare da Aisha ya har bacci ya kwashe ta saboda ta gaji da jiransa. Shiga ya tada motar ya fita daga asibitin. Hanyar gidansu ya nufa, sai da ya shiga ya parking sannan ya tashi Aisha. Sai mata ya ta rufe motar ta kawo masa key ɗin ɗakinsa. Ta ƙofar baya ya shiga saboda baya son mom ta gan shi da wannan cikin jinin, hankalinta tashi zai yi. Sai da ya je wanka sannan ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Yana idarwa ya ɗauko turaruka designers ya saka sannan ya taje kanshi ya fito. A falo ya tarar da su a zaune, ƙara gaishe da mom ɗin shi sannan ya faɗa mata abin da ya faru ɗazu. Cikin tausayawa ta ce, "Allah ya sa. Amma gobe za ta je ta duba ta. Allah ya ba ta lafiya." Wani irin daɗi Salim ya ji, daman ya san mom ɗin shi akwai tausayi sosai. Kwantar da kanshi ya akan cinyarta tare da murmushi ya ce, "Na gode mommy na." Ita ma murmushi ta yi masa ta ce, "You're welcome my son." Miƙewa ya yi, "Mommy, zan koma hospital ɗin." To, Aisha, jiki kicin ki haɗa mata abinci a basket ya kai mata. Ki sa wannan flax seed a ciki. Kan mommy. Nan da nan Aisha ta je ta abin da aka saka ta. Dawowa ta tarar har ya fita mota. "Mommy, ina yaya?" "Yana mota, ya ce ki same shi a can." Okay. A zaune ta tarar da shi har ya tada mota. Ya kunna slow and romantic music yana ji. Ya Salim, gashi. Okay, saka a baya. Tana gama sawa ya tada motar ya fita daga gidan. Sai da ya ƙara tsayawa ya kai mata kayan fruit. Ya ƙarasa hospital ɗin. Direct ɗakin da aka bata ya nufa. Sai da ya ɗan yi knocking kaɗan, jin alamun ba kowa ya sa ya murɗa handle ɗin ƙofar a hankali ya shiga. Hango ta ya zaune a kan bed ɗin ta ɗan jingina da filo. Ta ɗan kwantar da kanta. Idanuwanta sai tsiyayar da wasu irin hawaye take yi. A hankali jikinsa a sanye ya ja kujerar ya zauna. Buɗe idonsa sai ta ware su akan kyakkyawar fuskar shi. Tsintar kansa ya da sakar masa murmushinsa da yake ɗaukar hankalin 'yan mata. "Pretty, ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta faɗa cikin sanyi. "Good. Kanki yana miki ciwo yanzu?" "A'a, babu abin da yake min ciwo." "Okay, baby, bari na haɗa miki tea ki sha ko?" "Mm, na ƙoshi," ta faɗa tare da turo baki. Shi ma kwaikwayar ta yi. "Mm, ni dai sai kin sha." Murmushi ta masa ta sunkuyar da kanta. Tea ɗin ya haɗa mata mai tauri. "Yawwa baby, buɗe bakin ki na baki ki sha, kin ji? Idan kika sha sai na zuba miki abinci ki ci ko?" Tashi daga kujeran da yake koma kan bed. Ɗaukan cup ɗin ya kai daidai bakinta. "Oya, open your mouth." "A'a, ka bani na sha da kaina." "No, Karɓi kin ji, kin ga hannunki ba shi da ƙwari sosai. Buɗe bakinta sai a hankali ya fara bata, kaɗan kaɗan take sha. Sai da ya bata ta shanye shi gaba ɗaya, ƙara sakar mata murmushi yayi, "Fine girl. Yanzu kuma sai ki ci abinci ko?" Allah na ƙoshi sosai. Ni dai kawai ka faɗa ma Doctor ya sallame ni na tafi gida. Na san yanzu Lantana tana can tana jira na na kai mata cinikin aurenta. Kuma ba kuka ta fashe da shi. Ya Allah, Minal, me yake faruwa ne? Yi haƙuri kin ji, ki daina kuka. Ki bani address ɗin gidan, zan je na faɗa musu abin da ya same ki, kin ji? To shi kenan. Address ɗin ta bashi, banana ya ɗauko ya ɓare mata. Sweetie, ni fa sunana Minal. I know, wannan na daban ne. Anyway, open your mouth. Kina son banana ko? Me banana? Dariya ce ta ƙwace mata. Minal, baki san banana ba? Gyaɗa mata kai tai. Murmushin gefen baki ya saki tare da ɗaga hagunsa ya nuna mata. Menene wannan? Ayaba mana. To ya sunanta da Turanci? Ban sani ba. To ita ce banana, kin ji? To, yauwa baby. Buɗe ƙofar suka ji an yi. Dr. Khalil ne. A fuska ba za ka gane yanayin da yake ciki ba, na baƙin ciki ne ko na farin ciki. Kallon yadda Salim ya yamutse ta yayi, sai kuma ya ji wani irin ɓacin rai a zuciyarsa. Cikin fara'a Salim ya ce, "Aibi, ya dai ka ga na dawo ko?" Bai ce masa komai ba, da ke ya san halinsa, hakan ya sa bai damu ba. Salim, ka ɗan yi haƙuri ka bar ta ta huta. Ka san ba a son patient su dinga yawan magana, please. Okay friend, bye. Na ga ai ta ware. Ta ma ce na ce maka ka sallame ta na mayar da ita gida, wai za a yi mata faɗa. Ba ta warke ba, ya faɗa a taƙaice. But zan mata injection ne, kaɗan ba mu waje please. Wai me yake damun ta ne, Khalil? Nothing. Flask ɗin da ya shigo da shi a hannunsa ya buɗe. Zama ya akan kujera tare da miƙa mata. Fuskarsa babu walwala ya kalle ta eye to eye. Karɓi ki ci. Zan miki allura idan baki ci abinci ba. Ɗaukan ki za ta yi. Kallonsa ta ji gabanta ya yanke na faɗi, ganin yadda ya ƙure ta da ido. Wani irin tsoronsa ta ji ya shige ta. Hannunta yana karkarwa ta ɗauki flask ɗin. Indomie ce da zafinta. Yawunta ta ji ya tsinke. Yawunta ta ji ya tsinke, a hankali ta fara ɗiba tana ci. Sai da ta ci ta ƙoshi tana shirin ajiye cup ɗin. Inda ya mata wani kallo sai idan ya mata wani kallo sai ta ci, a haka sai da ta cinye tas. Ruwa ya ɗauko ya bata ta sha, sannan ya ce ya ɗauko wayan shi a aljihun shi. Nurse ɗin da take kula da ita ya kirawo. Bai daɗe da ajiye wayan ba ta turo ƙofa ta shigo. Yauwa Fatima, please ki zauna ki kula da ita sosai. Kar ki bar ta ta dinga yawan magana. Miƙewa tsaye yayi. Dafa kafaɗar Salim yayi wanda ya kame yana kallon ikon Allah. Mu je friend. Kallon Minal Salim ya yi mata murmushi. Sai an jima sweetie, zan dawo da safe kin ji? Allah ya baki lafiya. Yanzu ba sai da safe ba, zan je na nemi gidan na sanar da dad ɗinki. Ba ki ci abinci. To ta ce mishi. Fita suka yi a tare, sai da suka je ofis ɗin Dr. Khalil. Salim ya kalle shi ya ce, "Friend, kana nan dai da halinka ko? Allah ya shirye ka." Menene da halin nawa? Ka fi kowa sani ai. Wallahi da ma sarauta kake, da ma sarauta ka je ka siya, dan na san ba ku da gadon ta. Salim kenan. Kai kuma Allah ya rage maka surutu. Amin, ya faɗa yana murmushi. Ni zan tafi, zan je na nemi gidan su Minal na sanar musu halin da ake ciki. Taɓa baki Khalil ya san fa gidan. Kin tuna? Tare suka fita. Sai da ya raka Salim har bakin motarsa sannan ya dawo ciki. Laptop ɗinsa ya kunna yana kallon Minal. Kamar TV, babu abin da yake saukewa sai ajiyar zuciya. Anya kuwa Khalil? Salim yana fita daga hospital ɗin, anguwar su Minal ya nufa. Ya faɗi sunan malam kamar yadda ta faɗa masa, bai sha wahala sosai ba, kasancewar malam sanannen mutum ne. Yana zuwa ƙofar gidan ƙarewa gidan kallo. Yanzu nan ne gidansu? Duba-duba ya fara yi ko zai sami wani guri, amma bai samu ba. Gashi magriba ta wuce, can ya hango wasu almajirai guda biyu sun zo za su wuce. Ya fito siye da hannunsa, da sauri suka tare. Dan Allah ku shiga gidan nan ku ce ana kiran mai gidan. Har rage-rage suke yi wajen cewa to, da gudu suka shiga.
Yana sallama da mai gidan nan. Lantana da ta riga ta fita kai tana zaune a kan kujerar tsakar gida da ɗaurin ƙirji. Kan nan nata ya cukurkuɗe saboda rashin kitso. Kallon yaron ta kai dalla ba na son ƙarya. Me zai kawo Balarabe nan lokacin? Sai dai ka faɗa min wa yake sallama da malam. Wallahi wani Balarabe ne mai ƙatuwar mota ɗan gayu. Kai, ko dai da gaske yake? Kai je ka ce yana zuwa. Habiba, zo nan maza je ki shafa hoda, ki saka jan baki ki je ki gani. Saura kuma ki tsaya soɓoɓo in kin je. Allah ya sa mai kawowa ne, maza ki je. Da sauri ta tashi sai abin da aka saka ta. Yaran suna fita suka ce masa wai yana zuwa. Wanke ya ɗauko ya ba su ya ce su raba. Yana kamar su ne suka tafi suna tsalle. Wayan shi ya ɗauko yana ƙoƙarin kiran Aisha. Ya hango fitowar mutum daga gida. Fasa kiran nata ya mai da hankalinsa kan mai tahowa. Bau ya gano ta fuska ta ci uwar foundation ga wani jan baki da ta ɗamɓara a bakinta. Ta sa cingam a baki sai tauna take ƙas ƙas ƙas. Ikon Allah, ya faɗa tare da gyara tsayuwarsa. Ƙarasowa ta tana wani irin farfari da ido tana rangwaɗa ta ce, kai ne kake neman baba? Kallonsa ya tsaya yi, dariya ta bashi yadda take yi. Amma saboda tattare na shi sai ya juya ya ɗanyi dariyarsa a gefe. Juyawa ya ƙara kallon ta. To ke kuma fa daga ina? Ko ke ma nan kike kike? Eh mana. Wai ma menene kake neman babana? Please ki kira min shi. Yo ai ba shi da lafiya. Me yake damun shi? Hawan jini ne. Ayya, Allah ya ba shi lafiya. Ko zan iya ganin shi? Eh, amma bari na faɗa wa Lantana tukunna. To, wace ce Lantana? Baba ta ce. Ok, faɗa mata. Juyawa ta tafi tana wata irin rangwaɗa. Dariya ce ta ƙara kama Salim ganin yadda take yi. Habiba tana zuwa zauren gidan da gudu ta ƙarasa. Lantana, Lantana, kin san me? Wallahi almajiran nan da gaske take. Balarabe ne ya zo neman baba. Balarabe ne ya zo neman baba. Kin gan shi ɗan gayu. Ga shi da ƙatuwar mota irin ɗirmemiyar nan. Ke dan Allah. Habiba bana son ƙarya fa. Wallahi da gaske nake. Yanzu ma cewa yayi na yi mishi iso ya shigo ya duba baba. To ni kenan je ki ce ya shigo. Wai ka shigo. Ok. Durowa ya daga kan motar gaba ɗaya yana bin ta a baya. Gaba ɗaya yana bin ta a baya. Har suka shiga cikin gida. Habiba da sauri ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa. A tsakar gidan ya yi kata-kata. Habiba, sa masa daga can. Sa masa daga can. Yau ba a share gidan ba. Wannan shagiyar yarinyar ta tafi yawon ta. Yau ba ta yi sharar yamma ba. Shegiya mai bin maza. Yau bin maza mana in ba dankali ta tafi ba. Ta kawo mini cinikin awara ta mana. Sai ta tafi yawon nata. Salim wani irin ajiye ya tokare masa zuciyarsa. A cikin wannan ƙazamin gidan Minal kake rayuwa da wannan jahilar matar. Wani namiji da ba muharramin ki ba zai shigo, ba za ki iya suturta jikinki ba. Kina zaune a cikin bola kina jira wata ta zo a gidanki. Jan hankali zan yi maka. Dan Allah, dan Annabi. Nan ba a cikin labari ba ne, ina son ɗan ja hankali ne. Mu dinga ƙoƙarin gyara gidajenmu ko da kina da mai aiki ko wani wanda zai taya ki aiki. Kar ki jira sai ya zo ya yi miki. Tsafta tufan addini ce. Ko da baki fuskar auratayyarki ba. Dan Allah mu dinga ƙoƙarin yin tsafta. A kan kanmu za mu ji daɗi, ba ma ga mazanmu ba. Shi kanshi namiji idan ya dawo gida ya tarar ko ina tsafta. Kin gyara masa ko ina, kin goge, kin ƙarƙare, kin faɗa abubuwan da ake. Wallahi wata irin nutsuwa zai ji ta sauka masa zuciyarsa. Ko da ɓata masa rai kika yi, ya ga wannan abubuwan. A 100% na ɓacin ran da yake yi naki, I'm very very sure 30% zai tafi, zai zama 70% shi ne na wannan ɓacin rai. Dan Allah dan Annabi mu dinga ƙoƙarin gyara muhallinmu. Dan Allah mu dinga ƙoƙarin tsaftace jikinmu, gidanmu, yaranmu, saboda mu sami lada a gurin Allah. Wani ɗan ƙaramin tsaki ya ja wanda ya tsaya iya saman lips ɗinsa. Tsintar muryar ta yi tana cewa, ɗan gayu ka zauna mana. Ka yi haƙuri, ka ji ni ina ta saboda wallahi raina ne a ɓace. A ce yarinya tun da yamma har yanzu isha'i ta goda babu ita babu labarinta. Ina yini, ina gajiya Balarabe, ta faɗa tana washe baki. An ce kana neman malam ko?
Eh.
An ce kana neman malam ko? Eh, to bari na kira maka shi. A ita da lafiya ko? Eh, tashi ta tafi. Har ta je bakin ƙofar ɗakin malam ta dawo. Balarabe, na ce ba? Idan wani abu ne kawai ka kawo a bashi, da hawan jini ne ke damunsa. Tashin ma yana ba shi wahala. Ɗan ɗago kan shi ya kalle ta, sai kuma ya ɗan saki murmushi. No, ki ɗan kira shi please. Important magana ne ya kawo ni wajenka. Au to, bari a kira shi. Shiga ɗakin sai tarar da shi sai ya ɗan jingina da jikin bangon ɗakin yana karatun Ƙur'ani. Au, ashe ma ka tashi. To dama wani balarabe ne yake neman ka, sai kai ƙoƙari ka buɗe. Lantana ce, har yanzu Minal ba ta dawo ba? Ka ji ka da wani abu malam. Kai fa wallahi wani lokacin kamar taɓaɓɓe. Yau da ta dawo da baka ganta ba? Bata dawo ba. Tana can ta tafi yawon taruwa. Gashi ni yunwa ma nake ji, bata dawo ta ɗora mana tuwon dare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kare min Minal a duk inda take. Allah ka tsare min ita. Allah ka dawo min da ita gida lafiya ƙalau. Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Yarinya tana can tana zuba iskanci, kana nan kana mata addu'a. Ga ‘yarka ta halak ba ka mata addu'a sai shegiya. Kar ki sake ki ƙara kiran Minal shegiya, Lantana. Iye, malam ka samu saki. Dole na canza hanya, wannan bata karɓu ba. Ka tashi ka je wajen baƙo can, za mu haɗu idan ya tafi. Ƙara gyara ɗaurin ƙirjinta sai ta fita ban ɗakin. Tana fita malam girgiza kai yayi, shi ma ya tashi ya ɗan taka a hankali ya fita. Waje ya samu ya zauna a kan tabarmar da ta lime ta, sannan ya kalle ta. Ya ɗan ƙaƙalo murmushi. Sannu da zuwa yaro. Yauwa baba, barka da fitowa, ina yini? Lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah baba, masha Allah. Sai dai ban waye ka ba Eh baba, gaskiya baka san ni ba.
Ina.
Sunana Khalil, ɗan gidan Alhaji Salisu Shagari. Gaba ɗayan su zaro ido suka yi. Kana nufin Salisu Shagari mataimakin gwamna? Eh baba. Allah ya sa dai ba wani laifin muka yi ba ko? Eh baba, babu laifin da kuka aikata mini. Sai ma ni ne na yi muku laifi. To, me ya faru to? Wallahi tsautsayi ne ya sa na kaɗe ƴarka Minal ɗazu da yamma a titin Zoo Road. To ta ɗan ji ciwo a kanta, na kai ta asibitin abokina. Shi ne na zo na sanar da ku saboda na san kuna neman ta, hankalinku ya ɗan kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibiti ne? Malam ya faɗa tare da miƙewa. No, calm down. Baba, tana asibitin friend ɗina, ka kwantar da hankalinka. Ina hankalina zai kwanta? Ya ma ka ce sunanka? Ka tashi mu je ka sani na ga halin da take ciki. Ka kwantar da hankalinka baba. Insha Allahu da safe zan zo na ɗauke ta na kai ta gidanta. Ka ga yanzu dare yayi. To shi kenan yaro, amma dan Allah ka cika alƙawari ka ji. In Allah ya yarda baba. Ni zan tafi baba, sai gobe. Hannu ya saka a aljihun shi ya ciro bandir ɗin ƴan 50 naira ya bashi. Baba, ga wannan, a yi cefane. Bai kai ga miƙa masa ba Lantana ta yi ta warce kuɗin tana muzuru. Malam saboda kunya kasa magana yayi. Can ya daure ya ce, har da ɗawainiya haka yaro? Wallahi da karɓa kuɗin ka kai, an gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin malam, na gode. Lantana sai ta zunguri Habiba, tashi ki je ki raka ta. Tashi ta tafi bayan ta, malam ya harare ta ta koma gida. Sai da malam ya raka ta har wajen zaure sannan ya dawo ciki tare da rufe ƙofa. Zuwa yayi da niyyar yi wa Lantana faɗa akan abin da ta yi, amma sam ya kasa, kuma ya kasa tambayar ta kuɗin. Haka ya wuce koma ɗakinsa jiki a samiɗe, zuciyarsa cike fal da tunanin Minal ɗinsa tare da tausaya mata. Tare da tausaya mata. Dr. Khalil ƙarfe 11 daidai ya fito daga ofis ɗinsa. Hannunsa riƙe da wayoyinsa, rufe ofis ɗin ya fito ya nufi ɗakin da aka kwantar da Minal. Tura ƙofar ya a hankali ya shiga. Nurse ɗin da take kula da ita ya tarar a gefenta tana game a wayanta. Ita kuma tana jingine da filo tana shan fruits ɗin da nurse ɗin ta yanka mata. "Excuse us," ya ce ma nurse ɗin ba tare da ya kalle ta ba. "Okay sir," ta faɗa tare da fita daga room ɗin. "Minal," ya faɗa murya ƙasa-ƙasa. Ɗago kanta sai ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. "Ya jikinki? I hope kina jin ƙarfin jikinki yanzu." "Alhamdulillah." Good. Zan tafi gida, ki kula da kanki kin ji? And kar ki sake na ji labarin kin yi kuka. Ko kuma in ga kina wani dariya. Do you hear me? Shiru ta yi. I'm talking to you. Ni kai min magana da Hausa, ban iya wannan yaren ba.
Za ki iya, it's a matter of time. Kina gama shan fruits ɗin nan ki kwanta ki bacci. Idan baki ba, idan na zo da safe ban gani. Bye. Bai jira ta ce komai ba ya juya ya tafi yana takun ƙasaita kamar ɗan sarki. Parking space ya tafi yawan motar shi ya kayan ya tafi. Sai da ya tsaya a wani eatery ya ci abinci sannan ya ƙarasa gida. Ko side ɗin mom ɗin shi bai shiga ba, ya wuce apartment ɗinsa. Gloves ɗin ɗakin falon ya kunna tare da rage gudun AC. Wayoyinsa ya ajiye sannan ya shiga bedroom ɗinsa. Toilet ya shiga ya saka ma kansa shower tare da yin brush ya ɗauro alwala ya fito. Shafa mai ya saka roll-on. Sannan ya saka jallabiya ya tada sallar isha'i da bai yi ba. Ya daɗe yana addu'a bayan ya idar da sallan tare da roƙawa Minal jin daɗin rayuwa da kuma samun kwanciyar hankali da lafiya. Yana shafawa ya naɗe sallayan tare da kashe globe ya kwanta. Ya yi addu'a. Rufe idonsa ya yi, zuciyarsa fal da tunanin Minal. Next day. Salim yana tashi da safe da wuri ya yi wanka ya shirya. Part ɗin mom ɗin shi ya je suka gaisa sannan ya ɗauki basket ɗin kayan breakfast ɗin da ta haɗa wa Minal da kanta. Mota ya je ya kai sannan ya dawo. Ya ɗauke su ya kai su. Zai dawo ya ɗauke su ya kai su duba ta ita da Aisha. Amsa mata ta yi da to. Ya shiga motan ya tada ya fita kamar yadda ya yi ma malam alƙawari. Haka ya ƙarasa gidan. Yaro ya aika ya faɗa. Ai ko ba su daɗe ba sai ga su sun fito gaba ɗayansu. Habiba ta tankaɗe uwar kwalliya. Bakin nan ya sha jambaki. Fuska ta ci uwar foundation. Gashi ta ɗauko kayan sallar ta ta saka. Dariya ce ta ƙwace mata ya ɗan kau da kai yayi. Buɗewa baba ya gaba ya shiga sannan ya zagaya ya buɗe wa Lantana da Habiba baya. Suna shiga ya rufe motar ya tayar suka tafi. Suna zuwa asibitin buɗe musu ya tare da ɗaukan basket ɗin ya ce su biyo shi ya nuna musu ɗakin. Duk wanda ya kalli Habiba sai ya yi dariya ganin yadda ta yi kwalliya kamar mai zuwa biki. Ga kayan da ta saka irin masu ƙyalƙyalin nan ne, sai walwali take tana washe baki tare da ɗage kai ita ta zo da ɗan mataimakin gwamna. Suna ƙarasawa ɗakin knocking yayi. Sai da nurse ɗin da take jinyar Minal ta ba da izini sannan suka shiga. Habiba sakin baki ta ganin irin haɗuwar da ɗakin yayi. La, wallahi kamar ba asibiti ba, kamar irin gidan 'yan gayun nan. Baba, Minal ta faɗa cikin sanyin murya. Na'am, Minal ɗin baba, ya jikin naki? Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta har kullum Hafsat, Maman Imani da Aiman. Masu sauraro na, kamar yadda na faɗa muku, labarin Minal ba zai dinga zuwa muku a kullum ba. Zai dinga zuwa muku sau biyu a sati ko sau ɗaya a sati. Ku yi haƙuri, yanayin aikina ne yana da yawa. Ina da uzururruka da yawa. To ba zai yiwu in dinga kawo muku labari kullum ba. Kuma kun san sai na yi typing sannan na zo na ajiye. To kullum fresh kuke samu, ina gama typing nake muku posting.
Yi haƙuri da yadda kuka samu labari. Idan kuka kula za ku ga lokacin labarin ya ƙaru. Da ina 15 minutes ne, yanzu na ƙara kusan 30 minutes nake. To kun ga da yawa. Don Allah ku yi haƙuri. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi ƙoƙari ku yi mana comment and sharing. Comment ɗinku da subscribing ɗinku shi ne zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labari a tasha.
Amma idan ba kwa subscribing kuna jin labari kai tsaye, ba za mu samu ƙwarin gwiwa ba. Haka in ba kwa comment ba za mu gane kuskurenmu ba. Sannan ba za mu gane inda muka yi daidai mu sami yabo har mu ji daɗin kawo muku gobe ba. Don